Mai Martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ya naɗa attajirin nan ɗan asalin jihar Rivers, Jack Rich Ten, a matsayin Sarkin Ruwan Hausa. Naɗin sarautan, wanda mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, da ma sauran manyan jami'an gwamnati suka halarta, ya biyo bayan ƙoƙarin da gidauniyar Jack Rich Ten ta yi haɗin gwiwa da kamfanin man fetur NNPC na Najeriya wajen kafa na'urar tsaftace ruwan sha mai amfani da hasken rana a garin Daura. A yayin da yake jawabin godiya ga Mai Martaba Sarkin Daura, Mr. Jack Rich ya ayyana ƙoƙarin da gidauniyarsa ta yi wajen kawo ƙarshen matsalar ruwa a garin Daura, wanda ya ce ruwa ya kasance abokin rayuwa, saboda haka dole a wadatar da al'umma da shi. Mr. Jack ya ƙara da cewa a yayin da yake jawabi, kowane ɗan ƙasa aƙalla yana buƙatar amfani da tsaftataccen ruwan sha aƙalla lita 20 zuwa 50 domin aikace-aikacen yau da kullum. Daga ƙarshe, Mr. Jack ya yi kira ga masu hannu da shuni da su haɗa hannu da hannu wajen taimakon al'umma ba tare da an nuna bambancin yare ba ko addini. Gwamna Aminu Bello Masari, a yayin da yake gabatar da jawabi, ya yi gargaɗi ga masu ɓannatar da kayan gwamnati kuma da jan hankalin al'umma da su sa kula da lura da na'urar da aka kafa musu. A cewar shi, lokacin ɓannatar da kayan gwamnati ya shuɗe, saboda haka ya zama wajibi da mutane su sa kula da lura ga duk ci gaban da gwamnati ta kawo musu. Ruwa dai abokin rayuwa ne, saboda haka ku kula da na'urar nan. Masari daga ƙarshe ya gode ma Mr. Jack Rich da kamfanin man fetur na NNPC ga ƙoƙarin da suka yi wajen kafa na'urar tsaftace ruwan sha a garin Daura da Musawa.